الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 20 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Alƙaulin Nadi fi ru'an Nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat, Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. A karatun mu a jiya mun karanta ar-ru'ya athaniya ashar, mafarki na 12, da mala ya ce ru'yatul gazwi fil bahar. Annabi ya yi mafarkin wasu sojojin ruwa sun shiga jiragen ruwan yaƙi za su kai farmaki. Wannan mafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun karanta hadisin har ƙarshe, a inda malami mana takhrijin hadisin da cewa Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dauda da Ibn Majah su ne suka ruwaito hadisin. To bayan da malami ya karkare wannan bayani sai ya ce qala Zahabiyyu rahimahullah. Al-Imam Zahabi, Allah madaukin sarki ya ji kanshi, ya faɗa fi Tarihul Islam, a cikin littafin shi mai suna Tarihul Islam, a juz'i na 2 shafi na 129, fi a hadasi sanati 27, a lokacin da ya zo yana ba da labarin abubuwan da suka faru a hijira na da 27. Kun gano wannan? Sai ya ce fi gaza Mu'awiya ta Ƙubrus. A wannan shekara ne Mu'awiya ya yaƙi tsibirin Ƙubrus. Farakibal bahara biljiyush. Mu'awiya sojojin da zai je yaƙi da su, to ya ɗebe su ne a cikin jiragen ruwan yaƙi. Shi Mu'awiya, Sayyidina Umar ne ya naɗa shi a matsayin gwamnan Sham. A zamanin Sayyidina Umar sai Mu'awiya ya gano wannan yanki na Turkiya to akwai ƙasashe da yawa waɗanda ba na musulmi ba, har zuwa a nausa a yi Turai, duk wannan yankin haka suke. To shine sai ya rubuta takarda ya aika ma Sayyidina Umar yana neman izini, yana son ya ɗibi sojoji ya ƙera jiragen ruwan yaƙi a shiga aje a yaƙi waɗannan mutane ɗin. Sai Sayyidina Umar ya ce shi fa bai yadda a ɗauki soja ɗaya daga cikin sojojin musulmi a tsindima su a ruwa, idan wata karisa, wata annoba ta tashi tasowa, in igiyan teku ya juya ya hallaka sojojin musulmi duka, a waye gari an shiga matsala, kafirai su gano cewa yanzu musulmi ba su da sojoji da yawa, to an faɗo mana bayan da za mu yi da su. Kun fahimci wannan da kyau ku? Kun ji abin da Sayyidina Umar ya fara hange. Sai ya hana Mu'awiya ya kai wannan hari a Cyprus. Kun gane? Wani mashigin teku ne wanda ya keta ta ƙasan Sham, ya keta ta wani yanki na Iran. Wannan mashigin teku ne wanda ƙasan Iran take barazanan toshe shi, wanda ta wannan mashigin ne ake iya ɗiban ɗanyen man fetur ake tafiya Turai da shi. Fetur ɗin Rasha da na Iraki da na Turkiya da na Sham da na Kuwait, har wani ɓangare ma na Saudiya da sauransu, ta wajen ake bi. Idan Iran ta daɗe wannan wajen, to zai wahala iya wucewa. Kenan Turawa za su shiga uku. Shi yasa yanzu Turawa suke son su ci Iran da yaƙi, ba don su 'yan Shi'a ba ne, sai don ya zama ikon wajen yana hannunsu, ba za su ƙara fuskantar wani barazana ba. Kun gano wannan da kyau ko? In ma ba su ci Iran da yaƙi ba, suke son su ci Iraki da yaƙi, cin da suna da alaƙan boda da wannan wajen. Kun ji dalilinsu. An gano wannan da kyau ko? To bayan da aka kashe Sayyidina Umar, Sai Mu'awiya sai ya rubuta takarda ya aika wa Sayyidina Usman, yana neman izinin Usman ya ba shi dama ya ɗibi waɗannan sojoji ya je wannan yaƙin. Shine Sayyidina Usman ya ba shi dama. A lokacin ne Mu'awiya ya sa aka ƙera jiragen ruwan yaƙi. To lokacin da aka shirya waɗannan jiragen ruwan yaƙi aka tafi wannan yaƙin. Ana zuwa sai aka tarar da sojojin Cyprus, su ne Obrus, sun ji labari. Sojojin musulmi ina zaton jiragen ruwan yaƙin su ba su wuce 70 da wani abu ba, ko 100 ko 200 da wani abu, na manta lissafin adadin. Suna zuwa sai suka tarar da ninkin ba ninkin ba ninkin jiragen ruwan yaƙin Turawa sun zo sun faka a tsakiyar teku. To a lokacin sai sojojin musulmi suka gaya ma sojojin kafirai cewa su abin da suke so a koma gaba a sauka a yaƙin a tudu, saboda sojojin musulmi sun ƙware dangane da yaƙi a ƙasa. To su kuma waɗancan arnan sun san ƙwarewan sojojin musulmi game da yaƙin ƙasa, su kuma sojojin kafirai sun ƙware a ruwa. Kun gano wannan? To sai suka ce su san ba su yadda ba, a ruwa za a yi faɗan. Kun gane? Sojojin musulmi suka ce ba matsala, amma cin da yanzu dare ya yi a bari sai da safe. Sai musulmi cikin dare sai suka tashi sai suka kabbarta sallah, kowa yana sallah, ƙira'a ya kama ko'ina. Kafirai sai suka yaudari cewa musulmi sallah suke yi, ba su san cewa kwamandan musulmi ya umarci 'yan sojojin kundumbala wanda suka ƙware ma iyo a ruwa cewa gaba ɗaya su tsunduma cikin ruwa, su jawo jiragen ruwan musulmi su haɗa su da jiragen ruwan kafirai, ya zama an haɗu jiki da jiki, sai ya zama ta ƙasa a sa igiya duk a ɗaure su. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan jirgi da wannan jirgi an haɗa su an ɗaure su gam, wannan da wannan an ɗaure su gam, wannan da wannan an ɗaure su gam, an bi duk jiragen an ɗaure su kakkam ta ƙasa, yanda ko ana yaƙin bayan da za a wani jirgi ya tsere ko ya tambal-tambal ya faɗi. Yanzu da ruwan da tudun akwai bambanci? Kun ji yadda musulmi suke musu. Garin Allah na wayewa sai kafirai su ga ai jiragensu da jiragen musulmi an haɗe, suka yunkura su ja jiragensu baya, sai jirage suka cije. Anan aka fara karan batta tsakanin mujahidai da sojojin arna. Kan kice haka an tattake su, an yi raga-raga da su. Musulmi suka ƙarasa gaban teku, suka je suka ci garin da yaƙi, aka yi komi, aka sa masa shugaba. To wannan yaƙin ne a bisa wannan samfarin yaƙin aka nuna ma annabi, sai miƙe yana dariya yana jin daɗi, ya ga jarumai a ƙarƙashin jagorancin Mu'awiya da izinin Sayyidina Usman an je an ci ƙasan da yaƙi. Shine wannan dattijuwa kafin ranar ta taɓa roƙon annabi cewa ya sa ta cikin addu'a ta yi mutuwan shahada. Annabi ya ce ba matsala, mutuwan shahada zaki. To da annabi ya ba da labarin wannan jihadin da za a je, sai ta ce ya Rasulallah, ka roƙi Allah in zama ina daga cikinsu. Sai annabi ce aiki na cikinsu. Kun gano wannan da kyau ko? Da annabi ya ƙara komawa bacci, ya yi mafarkin ɗaya rundunan wanda Yazidi ya jagoranta, da ya miƙe yana dariya yana jin daɗin abin da ya ga jama'an shi suna yi. Kun gane? Sai ta ce ka roƙa min Allah in zama daga cikinsu. Sai annabi ya ce kina cikin na farkon ne. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine sai mu ci gaba da karatun tukuna. Wa kana ma'ahu Ubadatu bin Samit. To cikin wannan runduna da aka tafi wannan yaƙi akwai Ubadatu dan Samit a ciki. Wa zawjuhu, da matan shi Ummu Haram bintu Milhan al-Ansariya, yar Madina ce. Khalatu Anas, khalatu Anas, gwaggwan Anas ne. Kun gano wannan da kyau? Anas dan Malik dattijuwa ne, annabi yake zuwa gidanta ya zauna har ya bacci. Ana fahimta? Yanzu da wani malami zai karambani ya je gidan wata mata ya zauna har ya bacci, to Allah kaɗai san inda sunan shi zai ji. Duk wanda ya zuwa nan yake zama, nan yake zuwa ya bacci. An gano wannan da kyau ko? Duk sharrin duniyar nan sai ta yi. An gano wannan? Amma kun ga su sahabbai ba haka suke yi ba. Annabi yana zuwa gidan sahabban shi ya zauna ya kwanta ya bacci. Har in ya kwanta ya bacci ya tashi, in zufa ya kama jikin shi, in ya tashi inda zufan ya zuba a jikin tabarman, sai su ɗauko auduga suna bi suna tsannewa suna zubawa a cikin kwalban turarensu. So da zufan da ke fitowa daga cikin annabi ita kanta turare ne. Annabi fa in ya wuce waje ana ɗaukan awoyi ƙasan wajen bata daina ba da labarin ƙanshin turaren shi ba. Yasa annabi yana son turare. Amma ke ɗan turaren da aka ce ki samu ki riƙa shafawa a jiki ba ma ki yi saboda ƙazanta. Abin da aka hana shi ne kar ki shafa turare ki fito waje. Amma za ki zauna a gida za ki yi ni, to sai ki shafa turare a jiki ko da ba ki shafa a cikin tufafinki ba. In za ki fita waje ne aka hana ki, amma a gida ba wanda ya hana ki. Kun gane? Ba wanda ya hana ki. Kuma in bakin ne muke tsokani shari'a ba, turaren da ake fesawa a jiki ko ake shafawa a jiki, ai ba wani dalilin da zai zama an shafa turare a jiki kuma ana jin shi a waje. In ya zama turaren fata kina can wanda yake nan yana ji, to ke ba ƙauya ce. Ba yanda za yi body spray ya zama yana bugawa yana da ƙarfin da har ake jin shi a waje. Ba zai yiwu ba. Wannan bai kyautu ba. Shi ne aka hana fa. Amma ba wanda ya hana ki amfani da turare a gida. Amma in za ki fita ne sai ki tuɓe wannan tufafin da yake ɗauke da turaren, sai ki sa tufafin da bai da turare sai ki fito. Amma wannan kuma bai hana kuma jikinki yana ƙanshin turaren da ƙila sai ƙawarki ta matso kusa da ke ne za ta ji. Amma ba wanda ya sa kike fito waje kina ƙanshin turare. In kika yi wannan, to duk wanda ya ji ƙanshin turaren ki za a rubuta maki zunubin zina. Ki san wannan. Idan maza 60 suka ji, sai an rubuta maki zina 60. Ai wasu har burgewa suke yi, idan dai ta feso tare ta fito. Ba ki san lahira ba ne. Inda kin san lahira da ba za ki yi ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai yake cewa fasuri'at an baglatiha. Ita wannan Ummu Haram sai ta subuto daga bayan alfadarinta. Famatat shahida, sai ta mutu, ta yi mutuwan shahada. Wa kana nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gashaha. Annabi ya kasance na zuwa gidanta wa yaqilu indaha, har ya bacci rana a gidanta. An gane wannan? Yana zuwa gidan wannan dattijuwan ta mai girki na fate-fate ya sha abin shi. Sannan kuma sai manzan Allah ya bacci a gidanta. Wa basharaha bis shahada. Annabi ya ma wannan dattijuwa bisharan cewa za ta yi mutuwan shahada. Fa qabaruha bi Qubrus. Ita wannan mata kabarinta yana Cyprus. Ya ƙolona suna cewa haza qabarul mar'ata saliha. Wannan kabarin matan arziki ne, macen kirki ne. Har yau kabarin na nan. Da yake yanzu mutanen garin mafi yawancinsu mushrikai ne. Kun gane? Wasu daga cikinsu har bauta makabarin suke yi. An gane wannan da kyau ko? Ku samu kasusuwan karatun da muka yi na Hikimatun Minat Tarikh, duk mun tattauna wannan bayanin a ciki. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Ar-ru'ya ath-thalitha ashar. Yanzu ga wannan mafarkin, ai kai tsaye ne annabi ya ga wani ko ya ga alheri, abubuwa suka faru. To fassarar mafarkin shine abin da annabin ya gani. An gane? To kuma za mu zo za mu yi bayani kamar yadda muka karanta matan Umar da annabi ya ga tana alola, ko muka fassara wani abu ko? Amma tabbas gidan gidan ne, matan kuma matan ne, kuma ba ko ina ba ne, aljanna ce. Kuma ke ki je ki bincike ɗabi'un matan Umar, ba ta da wasa da addini sam sam, kuma ba ta da wasa game da kulawa da haƙƙin miji sam. Kun gane? Amma ke yanzu misali za a iya ɗaukan farar takarda da alƙalami a miƙa wa mijinki a ce ya rubuta abin da zai faɗi game da ke?
A ce kuma an amintar da kai ba abin da zai faru. Ko ka gama rubutawa an ka je gida ba za ta yi ma komi ba. Rubuta. Ka sa ko wata matan da in ka rubuta ka koma gida, tun kafin ma ka shiga gida gaban ka zai faɗi so 60 saboda bala'in da za ka fuskanta. Wai matanka. An gano wannan da kyau ko? To yanzu misali idan gaban namiji ya faɗi dan musiban matan shi, to ya kuma zai fuskanci 'yan adawa a waje? Zai iya? Ina, ai hatsaniyan cikin gida dole ma ya kwanta, na waje ake tunkara. Ko kun san bin da Abubakar da Umar suka yi suka watsa 'ya'yansa da suka shiga cikin abin da suke faɗi sai an masu kaza, sai an masu kaza? Kun san suna ƙoƙarin danne annabi kar ya samu matsala ne a cikin gida, ga matsala a waje. Eh, kun san lokacin da aka yi ma Aisha ƙazafi da annabi ya kira Aliyu yake tambayan shi wani mataki za ka ba da shawara a ɗauka, ga magana ya yaɗu ko'ina. Alawa lokaci in ji ana yaɗa sharri a kanmu, in na tuno da hadisatul ifki sai hankali na ya kwanta. Shi ma annabi gashi an yaɗa shi ko'ina, an yaɗa matan shi ko'ina, an yi maɗiɗi. Mutum ya kwar. Ana tambayan Ali mai Sayyidina Ali ya ce, wanne sa'u siwa haka sira, me za ka damu kanka manzo Allah, mata suna da yawa, karɓi da ita mana. Shi fa Sayyidina Ali ba fa ya yadda ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Amma lallai abin da Sayyidina Ali ya faɗa ya fi kama da cewa yana ba da shawara a rabu da wa? A rabu da Aisha. Ita kuma Aisha tun da ta ji wannan, wallahi sai da ake taron sulhunta su da Ali. An gane? A ce a sake ta saboda me? Saboda me? An gane? Kuma Sayyidina Ali yana da gaskiya. Yanzu muna fuskantar matsaloli da kafirai da munafukai da zindiƙai da wadawa, kuma sai a zo a ce kullum mu kenan ana rigiman aure a cikin gida. Ina wannan abin zai yiwu? Kama a ce yanzu misali shugaban ƙasa Buhari ne, a ce yana fuskantar matsaloli da wa? Da 'yan Najeriya da waɗannan abubuwa na tattali, na tsaro, na waye, kuma sai a waye gari a ce a lokaci ɗaya kuma yana nan yana me? Yana da matsala a cikin gida. Kun ga wannan abin ai ba zai yiwu ba. An gano wannan da kyau ko? Dole ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai yiwu ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce an ru'ya a thalitha ashar, mafarki na 13, ru'yatu Harithatu bin Nu'man. Annabi ya mafarkin wani mutum da ake ce mashi Harisa ɗan Nu'man, sahabin manzon Allah ne. An Aisha ta qalat, daga Aisha ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce, nimtu, na kwanta bacci, fara'aitu ni fil janna, ya ce sai na ganna aljanna, fasami'tu sauta ƙari'in ya qara'u, sai na jiyo sautin wani Alaramma yana karatun Alkur'ani. Fa qultu man haza, sai na ce waye wannan yake karatun nan? Qalu, sai suka ce haza Harisatu bin Nu'man. Sai aka gaya mu aka ce Harisa ɗan Nu'man ne. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce ma Aisha, kazakal birru, kazakal birru, haka biyayya yake, wannan shine sakamakon da'a ga uwa. Wa kana abarran nasi bi ummihi, in aka tara mutanen da suke biyayya ga iyayensu, to shi Nu'man, Harisa ɗan Nu'man, ya fi su gaba ɗaya ma uwar shi biyayya. Kun gano wannan da kyau ko? Kenan duk wanda yake bin uwar shi yake mata ɗa'a, to bai da sakamako a wajen Allah sai me? Sai aljanna. Ai magana ya ƙare yanzu, ai magana ya ƙare. Ai kina da uwa. Kuda ce malam ina ni ina uwa, uwana ta mutu, yi mata waƙafi, har yanzu biyayya na nan. Nemi ƙawayenta ki kyautata musu. Mun gano wannan da kyau ko? Rika mata addu'a kullum, kaza kaza. Wannan shine ragowar biyayyen da ya kamata ku yi iyayenku. Amma mahaifiyanki ta kwanta ta rasu, ba abin da ya dame ki da yin waɗannan abubuwan, Allah sai kin shiga wutan kika mutu, ki san wannan. An gano wannan? In Allah ya taimake ki mahaifiyanki na da rai ko, Allah ya taimake ki, aljanna raba-raba, ki ta biyayya. Akwai dattijan da yake ban labarin irin biyayyen da yake ma mahaifiyan shi. In kika ji biyayyen nan, mamaki zaki. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai lokacin da matsala ya taso mai mai girman gaske, zai yi tafiya. Da zai kama hanya ya wannan tafiya, kuma tafiyan dole ya yi. Sai yake ce ma mahaifiyar shi, shi baya son ya tafiyan nan ne don bai son ya tafiya batta, ga tsufa ga rashin lafiya. Sai ta ce ya tashi ya tafi ba komi, abin da yake tsoro ba zai faru ba. Har ya tashi ya fita, sai ta aika aka kira abokin shi. Sai abokin da ya zo, sai take ce ma abokin, na gane abin da wane yake tsoro, yana tsoron kada in mutu baya gari ne, shine kawai damuwan shi. Ka ce mai ya je harkokin shi, in Allah ya yarda sai ya dawo, yana gidan nan zan mutu. Kama hanya ya tafi, kwana biyu yana shigowa ya je gaishe ta, hajiya ya jiki, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ta sa mai albarka, ta ce na yafe maka kaza kaza kaza. Yana tashi ya shigo tsakar gida zai gaisa da sauran mutanen gida, masu jinyanta suka fito suka ce ta rasu. Yana daga cikin wanda a yau duk abokan shi suke ba da labarin cewa ya fi kowa yi ma uwar shi biyayya. Su da kan sun shaida wannan. Ya ce tun daga ranar nan Allah bai taɓa saka shi a cikin kuncin rayuwa ba. An gano wannan? Allah bai taɓa saka shi a cikin kuncin rayuwa ba saboda biyayya. Amma abin takeici, mafi yawancin mutanenmu yanzu muna da daman da za mu bi iyayenmu, amma muna bin su? Eh, ba bi. Za ki gaya ma mahaifiyanki magana da ke so ta sa ki aiki ki ƙi, musamman a cewa kin isa aure, iyayenki su kira ki ce sun baki shawaran da wane ya neme ki, ko saurayin da yake neman ki su ce ba mutumin kirki ba ne, wasu ke ce wai ke kina son shi. A'a, to da uwarki da shi wa kika fi so? Jama'a mun gane, iyaye abin wasa ne jama'a. Idan misali wanda kike son su ba su son shi yana da wani nagarta na addini, ki san yadda za ki gaya masu cikin mutunci. Amma a ce wai an waye gari yarinya za ta iya wanke kafanta, wai ta gudu ta bar iyayenta, wai ta shiga duniya, wai don iyayenta sun ce za su yi mata auren dole. Wannan lalacewan har ina? Ba mun ce auren dole ya halatta ba ne, auren dole haramun ne a musulunci, haramun ne, bai halatta a yi shi ba, don annabi ya hana. To amma sai aka waye gari iyayen ba su ji ba, za su yi maki karfa karfa, ke kuma sai ki sa rayuwanki a cikin haɗari. Iyayenki sai da suka gama wahala da ke baki ɗaya a duniya, sai wani shaɗani ya sheko a guje ya ga kayan amfani, shikenan amfanin yake nema, wahalan da aka yi da ke fa ba ruwan shi da wannan. Ke kuma baki san mutuncin iyayenki ba, kin fi sanin mutuncin wa? Wani namiji a waje. An gano wannan da kyau ko? Ba cewa nake iyaye su baki umarni kina gidan miji wai ki ce ai iyaye na ne, nan kina bin umarnin su akan umarnin miji, wuta zaki shiga. Yanzu miji ya fi uba, ya fi uwa ƙarfi a gidan shi a duk umarnin da zai ba da. In uba ya ce yi kaza, miji ya ce ba za a yi ba, bai isa ba, dole a bar nawa na iyaye nashi za a yi. Amma yanzu kina gidanku ne, yanzu iyaye ke hankali da su. Ina mutumin nan da ya je dutse ya rufe masu kofan kogo, ba cikin roƙon da aka yi har akwai biyayen iyaye a ciki ba? Amma abin takaici, wai yau iyaye su zama abin da suka zama. Ka ji uwa tana complain game da ɗanta. Eh, sallar laye da ya wuce, akwai gidan da na je zan gaida wata dattijuwa.
Ina zuwa sai na tadda akwai mutane haka da yawa a cikin gidan yayayensu. Wani yaro gayu ya ci jins ɗin shi da abubuwa. Wace ce mai da Allah zuwan ake kai mu wancan ni wallahi tallahi ina faka mai duka a ƙiye nan. Tau! Ya da taga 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 taga. Ga wata malam ni na ce kai uwarka an sa ka tafi. Ya sa saƙon ya je, ban bar gidan bai dawo. A gaban shi take cewa malam tab ta mamaki. Ta ce wallahi in ni ne mai haka sai ya rama. Na ce a wannan mai shago ne, zan sa a dagargaza shi, ni ba wani abin da zai ma haka. Gani? Shi ne yaron ya buɗe baki ya shaida a gabana, a gaban duk wanda suka raka ni. Ya ce to bakin ce kin yafe man ba so biyun taɓa marin ki ba, kuma ba kin yafe man ba. Uwar shi fa wai so biyu ne kawai. Ta ma ci sa'a ne don ta yafe mai, kila da marin ya fa haka. Ba abin da ya dame ni, jibgan shi kawai zan yi kaman mai. An gano wannan? Dukan tsiya zan mashi, ba abin da ya dame ni. Kalla fa uwar shi fa, uwar shi ba wani abu. Yasa Qur'ani ya ce wala taqul ma uffin. Kash, kina ce ma uwarki kash madadin aljanninki, kina ce ma ubanki kash madadin aljanninki. Zaman ki lafiya, ki je ki tuba kawai a yafe maki. To an buɗe sabon fayil, an kona wancan. Kenan duk wacce ta san da matsala ta yi marmaza. Iyayenki kuma suna lahira, addu'a kullum, sannan ki riƙa masu waƙafi, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu kaza. In ba haka ba aljannin ki kike saka cikin gadari. Ya kamata ki san wannan, aljannin ki kike saka cikin gadari. An gano wannan da kyau ko? Akwai yarinyar da a zamanin Annabi ta zo ta gaya ma Annabi cewa iyayenta sun mata aure, sun aurar da ita ga wanda ba ta so. Yanda kes ɗin yake, ɗansu ne ya je nema aure, sai aka hana shi aka ba wani. Irin wai a share ma wannan hawaye, sai aka ce an muna da yan, kawai sai aka ɗaura mashi aure da ita, ita kuma ba ta so. Shine sai ta je ta gaya ma Annabi. Sai Annabi ce ai mace in ta kai irin wannan girman ba a mata irin wannan kama karya. In kina son auren ki zauna, in ba ki so in kashe auren. Sai ta ce ya Rasulullahi, na yarda da abin da iyayena suka zartar, amma na kawo kuka wajenka ne don ka sanar cewa iyaye ba su da daman aurar da iri na auren dole in suka bari ya ta kai haka. Ya ta riga ta harki, ta gama sakandare. A'a, wannan kawai sai dai shawara da lallashi har a yi mata abin da ake so. Kina son eki ki mata aure irin wannan, to tana tashi ta fara irgan dangi ko sai ce to gawa ne. Amma yarinya ta riga ta san menene kalmar soyayya, har ta samu handset tana rubuta ma samari wasiƙan so. A'a, wannan sai a ce to ki ce wanda yake son ki fito. An gano wannan da kyau? Shikenan, in ya fito sai ya auren. In ta ce ga wanda take so ku bata. An gano wannan da kyau ku? In ta zo ta complain sai ku ce ke kika ce kina so, da ba ki ce kina so ba da ba a baki shi ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.